Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin A Sanadin Kama, wallafar Ummu Intisar. Amarya Mimu kuwa sai shirye-shiryen amarcewa ake ba kama hannun yaro. Siyaya Farida da su Gwaggo Talatu da Gwaggo Turai ƙannan Abba su ne suka maye gurbin mama a bikin, domin su ke gudanar da komai da ya kamata ta yi a matsayinta na uwar amarya. Ana saura sati ɗaya ɗaurin auren su mami suka dira a jihar. Su kan mama ta tarbe su iya tarba da sakin fuska, domin a cewar ta su kaɗai ne bakinta a bikin, amma kowa ya zo kansa ya yi wa. Samir kuwa a ranar da suka dira a Kano, a ranar jirgin su ya dira zuwa ƙasar Dubai. Ko makarantar da za shi bai sani ba, kawai ya tafi ne don ya bar ƙasar, ya tafi da zumar idan yana zaune a can ya nemi makarantar da ta dace da shi da zarar an fara ɗaukar sabbin ɗalibai. Ya bar gida cike da kunci, haka sallamarsa da iyayensa ta kasance cike da alhinin rabuwa da ahali. A ranar da suka sauka, Mima a nan ta kwana tare da Mami, sun sha hira sosai. A cikin hirar tasu ne ma take tambayar Mimi, "Ni kan Mimi, ina yaya Samir ne, shi kaɗai ne ban gani ba a cikin yayyena." Mama da ke gefe tana jin su sai saƙon harara take aika wa Mimi, a ran da take mamakin irin wannan rashin kunya ta Mimi, ki ƙi mutum kuma ki dawo kina tambayarsa, to shi sakare ne da zai zo bikin? Ba ma wannan ba, wai ita ko kunyar mami bata ji ba da ta kiɗanta? Murmushi mami ta ce, "Ai yaya Samir ya tafi Dubai gun ƙaro karatu. Da ai tare za mu taho, amma sai tafiyar ta faɗo daidai lokacin, shi ma yau ya tafi, don haka a yi masa uzuri." Ƙirjinta ne ya buga da ƙarfi, a zuciyar ta ce, "Na shiga uku, kar dai a ce ya tafi ne saboda zan yi aure." A fili kuwa martanin murmushin ta mayarwa da mami, sanin ta ce, "Ayya, shi yasa ashe ban gan shi ba, shi ko yaya Samir haka ake tafiya babu sanarwa?" Dariya mami ta yi, bata ce da ita komai ba, amma a ranta tana ganin baikin Mimi da take gudan jininta. A haka suka raba dare suna hira su gwanin burgewa. Mama ta so ta kore Mimi daga ɗakin domin haushi take bata, amma Mami ta ki amincewa, ta ce dai a bar mata ‘yarta su kwana tare, za su yi hirar yaushe gamu. Gidan Malam Habu ya cika da jama'a 'yan biki duk da ba su yi wata gayya ba, amma hakan bai hana 'yan uwa da abokan arziki cika gidan ba, ko da yake a taron bikin har da 'yan gayyar soɗi masu da'awar kashe ƙwarƙwatar idonsu saboda samun labarin wanzuwar Alhaji Salman a cikin sha'anin. Su mami kuwa tuni an zama 'yan gida, sai hidima ake ta faman yi. Yayi Sahin, Salim da Samar kuwa a gidan Yaya Kabir suke kwana, can ne masaukinsu, domin Antizi a gidan mama ta tare saboda hidimar biki. A haka shagalin biki ya ci gaba da gudana, an yi shagali iya shagali, kama daga kan fati, kamu da dina da duk wani nau'in bikin al'ada da ake yi wa cikakkiyar 'yar gata. Ba kalar wanda ba a yi mata ba, kowanne biki ya ƙayatar domin an yi bukukuwa irin na 'ya'yan masu shi don kasancewar mami da daɗi na garin kuma sun kwance bakin aljihu. Don haka duk wani abu da za a nema don ci gaban shagalin bikin aljihunsu yake fita. Tun ana saura kwana 3 ɗaurin aure, iyayen amarya da wasu daga cikin danginta suka je birnin Kebbi domin gyaran ɗakin amarya. Da yake a can garin su Bassam ɗin za a kai ta, a can ne ya yi gidansa. Da ya so ya zauna da ita a Kano ko da a gidan haya ne saboda nan yake aiki, amma fafar mahaifiyarsa ta ƙi, ta ce dole sai a garin zai zauna kusa da ita, bisa ga tilas ya bi umarninta. Su Gwagggo Habi da Yaya Sadiya su ne suka je birnin Kebbi domin gyaran ɗakin amarya, kuma ba za su dawo ba har sai an kai amarya. Har zuwa lokacin Momi bata zo bikin ba, kuma bata turo ɗanta ko guda ɗaya ba. Ruma ta so zuwa amma Momi ta hana ta, bisa ga dole ta haƙura ta kira Mimi a ɓoye ta yi mata Allah ya sanya alkhairi. Sai dai Momi ta turo mama kuɗi ₦30,000 ta akaunt ɗin Yaya Kabir, wai ba za ta samu damar zuwa ba a cewarta. Ko da yake kuɗin ma ta tura ne don kar a zarge ta da rashin son zumunci ko kuma duniya ta zage ta a ce auren 'yan yayarta guda bata je ba. Kuma bata yi aike ba shi yasa, amma hassada ce falaranta. Dama ta ji daɗin rashin auren Samir da Mimu ta yi a lokacin, har kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. A ɓangaren abokan ango na jihar Kebbi kuwa, tun ranar Alhamis suka duro garin Kano, da su aka yi dina. Ranar Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na safe, dubunnan mutane suka shaida ɗaurin auren Bassam Aliyu da amaryarsa Zuhuriya Sadiq Yusuf akan sadaki ₦50,000. Murna a wurin Bassam ba a cewa komai, domin sai da ya sujudu shukur a wurin ya gode wa Allah da ya nuna masa wannan rana. Da misalin ƙarfe 11 na rana aka kawo motocin ɗaukar amarya.
Daga gidan su Bassam na nan Kano, nan fa aka zo fitar da amarya. Mimu ta sha kuka kamar ranta zai fita. Mami ce ta janyo ta ta kai ta har uwar ɗakin mama. A gaban maman ta durƙusar da Mimu ta ce, "To Hajiya, ga 'yata nan na kawo ta, ki yi mata huɗuba, zan sada ta da ɗakin mijinta." Mimu kuwa banda kuka babu abin da take yi, sai lokacin ne take jin kamar ta fasa auren nan saboda ba ta son yin nesa da iyayenta. Gashi ba a san ransa aka yi auren ba. Sai a lokacin ne ma take tuna kuskurenta da jin fargaba akan me zai je ya dawo a cikin sabuwar rayuwar da za ta fuskanta. Mama da take zaune akan gado, daga ganinta ka san tana cikin alhinin rabuwa da ‘yarta. Ta ja numfashi ta sauke, sanin ta ce, "To Hajiya, ni me zan ce? Dukkan abin da zan faɗa aikin riga da kin faɗa mata, sai dai na tunatar da ita abu ɗaya." Ba tare da ta aza jiran jin ta bakin mami ba, ta karkata akalar zancen ga Mimu tana faɗin, "Zohra, ki riƙe Allah a ranki, ki sanya tsoron Allah a cikin dukkan lamuranki. Rayuwar aure ibada ce ba wasa ba. Ki yi haƙuri, ki yi biyayya ga mijinki. Duk da cewa ba a san ranmu kika yi wannan auren ba, amma hakan ba zai hana mu yi miki fatan alkhairi ba. Allah ya ba ku zaman lafiya mai ɗorewa." Tana kaiwa nan ta kuma jan dogon numfashi ta sauke, yayin da Mimi ta ci gaba da rusa kuka kamar za ta shiɗe. Cikin ƙarfin hali mama ta dubi Mami ta ce, "Hajiya, za ku iya tafiya da ita, kada ku makara. Allah ya tsare ya kaɗe fitina." Mami ta yi murmushi da faɗin, "Amin, mun gode da addu'a." Miƙewa ta yi ta ja hannun abar santa suka bar ɗakin. Falon Abba ta nufa da ita. Kasancewar shi ma Abban ba gayya yayi ba, sai waɗanda suka kawo kansu. Hakan ya saka ɗakin nasa ba wata hayaniya. Ba su fi so uku ba a ciki. Da sallama suka kutsa kai cikin ɗakin bayan Sagir babba ya yo musu iso. An ba su izinin shiga. A can suka tarar da Dadi da kansa ya raka ta har gaban Abba don neman gafara da yin sallama. Ko kallon ta Malam Habu bai yi ba, a can ƙasar ransa damuwa ce fal ta rabuwa da ‘yarsa, duk da yana jin haushin yadda ta bijirewa umarninsa. Kuma ya sani cewa ko ba daɗe ko ba jima aure za ta yi. Dama ita ɗiya mace tamkar itaciya ce, kai za ka dasa ta a gidanka ta miƙe ta yi girma, amma daga ƙarshe kuma inuwarta sai ta tsallaka wani gidan. Dadi ne ya katse masa tunani da cewa, "Ga ‘yata na kawo maka ka yi mata huɗuba, yanzu za ta tafi ɗakinta." Kawar da kai abban ya yi, murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Kai ne abbanta ai, kuma kai ne ka aurar da ita ga wanda take so, don haka duk abin da zan faɗa na san ka riga da ka faɗa mata, don haka ta tafi kawai, Allah ya tsare." Jikin Dadi ne yayi sanyi da jin zancen Malam Habu, hakan ya saka shi shiru kamar ruwa ya ci shi, dan ya ma rasa abin da zai faɗa. Sai yanzu ne ya tabbatar da ran Abba ya kai bololuwar ɓaci da auren. Juyawa ya yi ga Mimi da ke ta kuka har jijiyoyin kanta sun yi ruɗo-ruɗo. Ya riƙo hannunta ya ƙara matsowa da ita dab da abban nata, sannan ya ce, "Daddy's girl, ki durƙusa ki bawa abbanki haƙuri, abbanki yana fushi da ke sosai." Durƙusawa ta yi ta kama kafafun abbanta cikin kuka mai tsanani da tsuma zuciyar mai sauraro. Cikin muryar kuka take faɗin, "Abbana, don girman Allah ka gafarce ni, ka yafe min saɓa makan da na yi. Sai yau na tabbatar da na tafka babban kuskure a rayuwata na bijirewa umarninka da na yi. Amma aikin gama ya riga da ya gama. Da na sani ƙeya ce kuma tuni na barta a baya. Don girman Allah ka yafe min, muddin na tafi kana fushi da ni tabbas ba zan ga daidai a rayuwar aure na ba." Tana kaiwa nan a zancenta ta kuma rushewa da wani marayan kuka. Duk sai ta bawa mutanen da ke ɗakin abban tausayi, sosai tausayinta ya ɗarsa a ransa, don haka ya buɗi baki kamar wanda aka yi wa dole ya ce, "Na yafe miki, tashi ki je. Allah ya miki albarka, ya albarkaci sabuwar rayuwar da zaki fuskanta." Kasa miƙewa ta yi har lokacin tana riƙe da ƙafafuwan Abba, sai da Dadi ya zo ya janye ta yayin da yake ƙoƙarin shanye ƙwallo ta tare a idanuwansa don tausayin da ya da mahaifinta suka bashi. Mami ce ta ƙara yi masa godiya, sannan Dadi ya miƙa mata ‘yarta. Tuni suka yi mata tasu huɗubar, don haka mami da sauran iyayen amarya suka nufi motocin da za a kai amarya ciki. Ko dama amaryar a shirye take cikin shiga ta alfarma, shadda maroon ce a jikinta sai alkyabba fara da aka ɗora mata a kai. A haka suka fito waje da ita, hannunta riƙe cikin na mami, sai shashshekar kuka take yi. Sa'ar ta ɗaya ba a caɓalɓala mata kwalliya ba, iya fauda da kwalli kawai ta sanya sai man leɓe. Da irin wannan kukan da ta sha babu abin da zai hana kwalliyarta da ruwan hawayensa haɗu su mayar da ita ƙaramar dodanniya. A nan parking space suka tayar da Siyaya Sahin, mami ta ja ta har gaban su don su yi ban kwana, a nan suka ƙara sanyar mata da gwiwa, ba ma kamar zancen Samar da yake cewa, "Allah sarki my sister, shikenan yanzu kin yi nesa da mu ko? Shikenan yanzu rayuwar Yaya Samir ta tabbata a cikin duhu da damuwa ta rashin ki a matsayin mata ko? Allah sarki Yaya Samir, Allah ya baka ikon jure wannan kaddarar." Hawaye ne suka sako a kuncinsa, yayin da ita ma mami hawaye suka ƙara balle mata.
Da har an samu an tsagaita, sai gashi ya famo mata ciwon. Mami ce ta dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu ta ce, "Ya isa haka Samar, ba na kawo ‘'yata don ku saka ta kuka ba ne. Sai dan kawai ku yi sallama, amma me yasa kake yin haka ne? Me yasa kake dawo da abin da ya wuce? Ka san hakan ba shi da amfani." Daga haka ta ja hannun Mimi zuwa cikin motar da aka tanada don amarya. Ƙawayen amarya da 'yan uwa da abokan arziki 'yan rakiyar amarya tuni sun gama shiga motocin, ita kaɗai ake jira. Don haka tana shiga direbobi suka ja aka fara fita daga gidan domin zuwa birnin Kebbi. Ba su suka isa birnin Kebbi ba sai wajajen ƙarfe 8 na dare. A hakan ma wai dan motocinsu lafiyayyu ne kuma babu abin da ke tsayar da su sai sallah. Da isar su garin ko gidan amarya ba a tsaya ba, motar da amarya take ciki da ɗaya daga cikin motocin uku na 'yan rakiyar amarya suka ɗauki hanyar Kalgo Local Government don zuwa gidan iyayen Bassam. A can za a fara kai amarya gaisuwar iyayen miji kafin a miƙa ta ɗakinta. Sauran motoci biyun kuma sai suka wuce gidan amarya inda su Mama Habi ke can suna dakon ƙarasowarsu. Kafin su zo ma tuni an kammala gyaran ɗakin amarya, ita kaɗai ake jira, komai yayi zamzam. Don kuwa Daɗi ya narkar da dukiyarsa wajen gyara ɗakin 'yan lelansa Mimi. A ƙofar gidan su ango motocin suka yi parking inda Mami ta fito daga motar amarya ita da Raliya da Gwaggo Talatu. Mami ce ta riƙo hannun amarya, su Raliya na take musu baya har zuwa cikin gidan. Sauran matan ma suka fito suka bi su a baya. A ɗan madaidaicin ɗakin innarmu mahaifiyar Bassam suka yi masauki. Tare da ita suka yi tare da 'yan uwanta da suka zo taya ta murna. Ba laifi sun samu tarba domin ko ba komai an musu shimfiɗar fuska wacce 'yan iya magana ke cewa ta fi shimfiɗar tabarma. Bayan gaishe-gaishe iyayen amarya suka damƙa amanarsu a hannun iyayen ango. Bayan wani lokaci aka kawo musu abinci da abin sha suka ci suka ƙoshi. Su ma direbobin su Shamsiya suka kai musu nasu abincin a ɗakin da aka yi musu masauki. Ko kafin a ankara dare ya riga da yayi domin har ƙarfe 10 na dare ta gota. Don haka innarmu ta ce dole su kwana a nan domin ba za su koma birni cikin daren nan ba. Ko ba komai amarya ta gaji saboda zaman mota ga kuma tafiya mai tsayi da suka yi, dole suna buƙatar hutu, su bari da safe sai a kai ta ɗakinta. Haka kuwa aka yi, a nan suka kwana. Amarya da ƙawarta Raliya tare da Shamsiyya ƙannen ango suka kwana a ɗaki ɗaya, sai nan nan suke yi da ita. Ango kuwa tun lokacin da aka tashi walimar taya shi murna da abokanansa suka haɗa masa ya addabi mutane da maganar tafiya. Har wasu daga cikin abokanan nasa suna yi masa tsiya wai ya cika azarbaɓi, ko da yake ba damuwa shi sabon shiga ne a harkar. Shi dai dariya kawai yake yi ya ce, "Naji ai babu komai, kowa da haka ya fara. A zo a tafi don Allah, amarya na jira na." Dukkaninsu suka sheƙe da dariya, kowannensu da kalar shaƙiyancin da yake yi wa Bassam ɗin. Don haka suka ɗebi motoci shi da abokanansa na can da ma wasu daga cikin abokanan aikinsa za su yi masa rakiya. Sun ma riga amaryar yin gaba, don haka tun suna hanya yake damun abokanansa waɗanda suka ɗebo amarya, "Kuna ina ne yanzu? A tuƙo min amaryata a hankali." Ire-iren tambayoyin da umarnin da yake ba su kenan lokaci zuwa lokaci har suka gaji suka daina ɗaukar kiransa. Don haka angon ma ya riga amaryar isa garin. Shi ma gidansu ya fara zuwa ya sadu da 'yan uwansa suka taya shi murna. Daga bisani ya wuce birnin Kebbi ya yi masauki a gidan amininsa Ali. Suna dakon jiran saƙon shaida isowar amarya don su ƙarasa a gabatar da al'adar rakiyar ango da sayan baki. Ganin har 10 ta gota ba su ƙaraso ba, ya sa ya shiga damuwa, ya fara neman layinta. Ya kira ta ya fa ƙirga ba ta ɗaga ba, sai kawai ya kira nambar yayar Salami. Ita take sanar masa cewa inarmu ta ce a can Kalgon za su kwana, da dalilin da ta bayar na yin haka. Sai dai shi a wajensa wannan dalilin ba mai ƙarfi ba ne idan aka yi duba da cewa babu nisa daga garin zuwa cikin birnin, dududu bai fi awa ɗaya ba da 'yan mintuna. A don haka ne ya ji haushi sosai a ransa, amma ba yadda ya iya, haka ya haƙura. Ya san dai duk daɗewarta dai sai an kawo masa abarsa. A ɓangaren Samir kuwa yana sauka a masaukinsa a ƙasar Dubai sai kawai ya saka layin ƙasar ya shiga neman layin Daɗi. A nan ya sanar masa da ya sauka lafiya, shi ma Daɗi ya sanar masa da cewa suna gidan su Mimi. Tun daga ranar ko da yaushe sukan yi waya da shi su su duka. Dan ma suna cikin taro ne ba sa samun sakewa sosai. A ranar da aka ɗaura auren Mimi bayan komawarsa masauki, Samar ya kira yaya Samir a waya suka gaisa kamar kullum. Bayan sun gaisa Samir ke cewa, "Kuna nan lafiya dai ko? Kun koma gida ne ko har yanzu ba ku gama shan bikin sistan naku ba?" Ya ƙara she maganar cikin murmushin yaƙe. Samar ma murmushin ƙarfin halin yayi ya ce, "Yaya ba mu tafi ba tukunna, muna nan kanan. Ai ɗazun nan ma aka ɗaura auren. Yanzu haka mami sun je birnin Kebbi don raka amarya ɗakinta." Ɗib wutar lantarkin da ke aiki a cikin ƙwaƙwalwar Samir ta ɗauke na wucin gadi.
Nan take damuwa da tashin hankalin da suka ɗan ɗaga masa ƙafa na kwanaki 2 suka sake darar masa. Kasa magana yayi saboda yanayin tashin hankalin da yake ciki. Har sai da wutar lantarkin kwakwalwar tasa ta dawo, sannan ya fara zancen zuci. Shikenan ta tabbata na rasa ki Mimita. Ke wani ɓangare ce ta jikina, ba zan iya rayuwa babu ke ba. Ko da na rayu, to zan rayu ne bisa ga mummunar ƙaddara, kuma rayuwata za ta kasance marar armashi, tamkar miyar da babu gishiri, ko kuma shayin da babu sukari a cikinsa. A iya saninsa zancen zuci yake yi, bai san cewa ashe a fili yake zancen ba, har sai da ya jiyo sautin muryar ƙanin nasa cikin damuwa yana faɗin, "Ka yi haƙuri yayana, komai yayi zafi maganinsa Allah. Mu kanmu muna cikin irin wannan damuwar. A da muna farin ciki Mimi ta dawo gare mu a karo na biyu, ashe ba haka ba ne. Duk wanda ka rasa ta silar mutuwa ka riga da ka rasa shi kenan, sai dai ka samu makamancinsa, amma ba madadinsa ba." Yana kaiwa nan ya ji wani irin kuka ya zo masa kawai sai ya kashe kiran. Shi kansa Samir ya shiga wani hali, don haka ya gyara kwanciyarsa akan kujerar da yake kwance tare da rintse idanuwansa yana ci gaba da karanto kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Washe gari da misalin ƙarfe 10 na safe aka sada amarya da gidan mijinta. Ango da dama ya gama kosawa a kawo masa amaryarsa kuma ya kwana takaicin hakan. Yana jin darar motocinsa ya fito waje cikin zumuɗi. Dan a daren da ya fahimci ba za a kawo masa amaryarsa ba bayan sawu ya ɗauke. Dawowa gidan nasa ya shige ya kwanciyarsa shi shi kaɗai a ɗakin da aka gyara masa. Suna fitowa daga motar ya fito Raliya da hannu, ba musu kuwa ta taka zuwa inda yake, ya ja ta gefe suka keɓe, ya haɗa kai da ita domin ta kawo masa amaryar ɗakinsa ba tare da sanin kowa ba. Haka kuwa aka yi, da ƙyar ta samu ta yi dabara ta fito da Mimi zuwa ɗakin Bassam. Bayan hankalin jama'ar da ke gidan ya ɗauki wurin kallon ɗakin amarya. Suna shiga ɗakin ta dawo daga baya, ta yi hanzarin rufe ƙofar daga waje, ta wuce abinta tana dariya. Da sauri Mimi ta juyo tana zara idanuwa. Me Raliya ke nufi da kulle ta a ɗakin da ba kowa? Tambayar da ta ziyarci zuciyarta kenan a lokacin da ta miƙa hannu tana ƙoƙarin buɗe ƙofar ta fita, amma sai ta kasa buɗewa. Jin ƙarar tako a bayanta ya sa ta yi saurin juyowa don ganin mai tunkaro ta da abin da ke shirin faruwa da ita. Wa za ta gani? Uncle ne ke nufo ta da murmushi shimfiɗe akan fuskarsa, sai ƙamshi yake zubawa. Bata sanya aka yi ba, sai kawai ta samu kanta da jin tsoro. Fargaba duk ta bi ta ishe ta, ƙirjinta sai lugude yake yi. A da take mamakin Raliya, ashe wayo ta yi mata kenan, haɗa baki suka yi don ta kawo ta? Bata gama zancen zucin ba, ya ƙaraso dab da ita. Sai saukar numfashinsa da ta jiyo dab da ita, sanda zuwa kyakkyawar amaryata. Ina miki barka da shigowa wannan gida mai albarka, gidan da nake fatan ki tsinci farin cikin da zaki rayu da shi har abada. Ja da baya ta fara yi, ta ma kasa yin magana. Yanzu ma shine yayi dariya ya ce, "Haba, kada ki tsorata da angonki mana princess, kin san dai ba zan cutar da ke ba. Kawai na yi missing ɗinki da yawa ne, shi yasa na kasa haƙuri har jama'a su watse, na sa aka kawo min kenan." Haka dai ya ci gaba da tsokanar ta tun tana jin tsoro har ta ɗan ware tana murmushi. Kasancewar a ranar ne dukkan 'yan rakiyar amarya za su juya, don haka mami ta shiga neman amarya don su yi sallama. Ga mamakinta ba amaryar babu Raliya ƙawarta, a nan ta shiga neman dukkaninsu, can ta hango Raliya a waje raɓe a jikin bango tana waya. Ta ce, "'Yata, ina amaryar ne? Nemo min ita, kuma ki zo ki shirya, yanzun nan za mu tafi." Da to kawai ta amsa, ita ce ta je ta dawo da Mimi ɗakinta. Mami na ta tuhumar inda ta shiga, amma daga ita har Raliya sai suka rasa takamaiman abin faɗa akan hakan. Gudun ɓata lokaci ya sanya mami dakatar da tuhumarta, suka yi sallama sannan suka juya suka bar amarya cike da fargaba, har hawaye sai da ta yi da za su tafi. A haka kowa ya watse, a ciki kuwa har da su Gwaggo Habi da suka yi kwanaki 3 a nan, aka bar amarya ita kaɗai, sai fatan Allah ya ba su zaman lafiya. Bayan wata 2 da kai amarya, Mimi tana zaune a gidanta cikin kwanciyar hankali da jin daɗin rayuwa. Damuwarta ɗaya ce komawar angonta Kano domin aikinsa. Sati 3 kawai suka yi a tare. Hutun angwancinsa ya ƙare, bisa ga dole ya koma Kano ya bar ta a gidan ita kaɗai. Sai dai ya kawo mata ƙannensa 'yan mata guda biyu, Shamsiyya da Sakina, domin su taya ta zama a gidan. Bayan tafiyarsa aka fara ɗaukar sabbin ɗalibai a jami'a. Don haka ta kira shi ta sanar masa, bai yi gardama ba don kuwa yana sane da alƙawarin da ya ɗaukar wa Dadi kafin ya yarda ya bashi ita. Sharaɗin kuwa ba wani abu ba ne sabo, face na ya ɗaukar masa alƙawarin barinta ta ƙarasa karatunta bayan aure. Ya kuma amince da hakan, shi yasa aka ɗaura auren bisa ga wannan sharaɗi. Wata ranar Laraba da dare tana zaune tare da 'yan uwan mijin nata, bayan sun kammala cin abinci suna hira, sai kawai ta ɗauki wayarta ta danna wa Dadi kira, har ta tsinke bai ɗaga ba. Ganin hakan sai ta ajiye wayar don ba ta son takura shi. Bata san uzurin da yake yi ba.
Ko daƙiƙu 2 ba su cika da ajiye wayar ba, wayar ta fara ƙara, don haka ta janyo tare ɗaga kiran. Sallama ta yi tare da yi wa Daddy barka da dare, ya amsa tare da faɗin, "Barka dai Daddy's girl, ya kike, ya mai gidan naki, yana nan lafiya ko?" Ta ce yana nan lafiya ƙalau, yana can kanan, bai zo hutu ba har yanzu. Ita ma ta amsa masa bayan ta tambaye shi mutanen gida, ya amsa da lafiya ƙalau. Ta yi gyaran murya ta ce, "Am Daddy, dama na ji labarin ne an fara bayar da admission a jami'a, kuma fa ka san na yi JAMB kafin na yi kandi, kuma alhamdulillah sakamakon ya yi kyau, zan iya samun course ɗin da nake so da shi. Shine na ce bari na sanar maka da wuri, don an ce da zafi-zafi akan daki ƙarfe." Ta ajiye dogon sharhin nata tana sauraron samfurin jawaban da za su zama martanin maganarta. "Kina da gaskiya Daddy's girl, abin da za a yi yanzu zan turo miki kuɗin registration da komai da komai, sai na kira Bassam ɗin na yi masa bayani." Da wannan zancen ya yi mata sallama bayan ta yi masa godiyar take janyo mata faɗa daga gare shi. Ajiye wayar ta sake yi tana miƙewa tsaye ta nufi fridge a lokacin da take faɗin, "Allah sarki Daddy, ta ya za a ce duk wannan hidimar da ake min ba zan gode ba, ai sai dai ka yi haƙuri da ni kawai, amma godiya kam har abada ba zan daina ba." Tana yunƙurin ɗauko lemo a fridge ta ji ihun Sakina tana faɗin, "Wow, yayi Shamsiyya, zo ki gani, anya idanuwa na ba zagi suke min ba kuwa?" Jin wannan zance ya saka ta rufe fridge ɗin bayan ta ɗauko abin da za ta ɗauka ta juyo zuwa wurin da Sakina ke zaune riƙe da wayarta a hannunta. "Wai me kika gani ne a wayar tawa?" Ta tambaya daidai lokacin da ta tara hannu ta karɓi wayarta tana dubawa. Alert ne ya shigo ₦200,000. Ba ta buƙatar sai ta shiga cikin saƙon don ta riga da ta san mai turowar. Sai a lokacin ne ta fahimci abin da Sakinar ke yi wa ihu, da alama dai bata saba ganin irin wannan kuɗin ba. Bayan ta gama shan lemon ne ta koma ɗakinta ta kirawo layin Bassam ta shaida masa. Sosai ya nuna jin daɗinsa tare da yi wa Daddy addu'a. A cikin wayar ne yake sanar mata cewa zai san yadda za a nema mata admission ɗin duk da baya gari. Waya yayi da ɗaya daga cikin abokanansa da ke nan birnin Kebbin ya shaida masa buƙatarsa. Abokin nasa ya shaida masa cewar babu damuwa, za a yi komai kamar yana gari. Abu ɗaya ya rage, idan ta gama shirya takardun a sanar masa, zai yi iya ƙoƙarinsa ya sama mata gurbin karatu a sabuwar university da ke cikin ƙaramar hukumar Kalgo. Bayan wani ɗan lokaci, Alamin abokin Bassam ya kammala komai. Lokacin fara karatu kawai Mimi ke jira. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi wa Bassam ba, domin ko babu komai cikin garinsu ne za ta yi karatun. Daga nan zuwa gidansu ₦50 ne kuɗin babur. Ya san hakan zai sauƙaƙa mata wasu abubuwan. A lokacin da ta cika wata 4 a gidan, ta fara attending makaranta, inda za ta karanci ɓangaren jinya. Ko da yaushe takan je makaranta ne yayin da su Shamsiyya kuma suke zaune a gida. Su ne masu yi mata dukkan wani aikin gida kafin ta dawo, sai dai ta zo ta tarar an gama girki, ci ne kawai nata. Kullum kwanan duniya takan yi waya da angonta abin alfaharinta. A rana sai su yi waya sau 10 ko ƙasa da hakan. Tana jin daɗin yadda yake matuƙar kulawa da ita duk da ba sa tare, har ta kasance cewa ta samu wajen zama na har abada, kuma zaɓin Tandai tabbas shine alkhairi a gare ta. Ragowar fargabar take ji akan yin auren ba tare da amincewar iyayenta ba duk ta gushe a zuciyarta. Bata san cewa akwai sauran rina a kaba ba. Bata san cewa tarin matsaloli da tashin hankali sun yi jerin gwanon shirin zuwa gare ta a gaba ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.